A jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, bisa ga dukkan alamu fagen siyasar jihar na ci gaba da ɗaukar ɗumi.
Shekaru aru aru akwai abin da wanda ya iya mishi 1 bisa 50 ɗin abin da Malam Nasiru ya mishi, in akwai shi kenan, bismillah.
Saboda haka waɗannan al'umman ƙwarai su za su yanke hukunci, kuma sun san wanda ya rusa musu gidaje, sun san wanda ya takura musu.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirinka. Shugaba Donald Trump ya bayyana sauyi mafi girma game da manufofin Amurka kan yankin Gabas ta Tsakiya cikin gwamman shekaru. Ya ce Amurka na shirin karɓe iko da zirin Gaza tare da rarraba Falasɗinawa zuwa wasu ƙasashe a yankin. Trump ya bayyana hakan ne a yayin wani taron manema labarai a fadar White House tare da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu.
We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous.
Ya ce za mu mallake ta kuma ya kasance.